To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin gidan TV UG Channel TV, ƙarƙashin jagorancin Maulana Alama Said Ibrahim Zakzaki Hafizahullah, muke zo domin taya ku wannan juyayi na wannan jaje na jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To, amma da yake masu sauraron mu suna kallon mu, za su so kafin mu shiga tattaunawa da ku su ji sunan shi malami din, insha Allah.
To, alhamdulillahi, sunana Muhammad Kabiru Shafi'u. Kuma ni ina ɗaya daga cikin masu taimakawa shi jagoran 'yan uwa na wannan da'ira ta Roni, wanda yake mai suna Alhaji Abdulsalam Abubakar, wanda aka fi sanin shi da Alhaji Uba. To, wannan sai dai sunana kenan, Muhammad Kabiru Shafi'u.
To, Malam Muhammad Kabir, ko me za ku iya kira game da al'amarin, ko me shajja'u ku yasa kuka fito a irin wannan rana domin nuna jaje da al'umma? Me za ku iya cewa akan wannan bawan Allah wanda kuka fito ku tunatar da al'umma abin da aka yi masa?
To, lallai dai kam, alhamdulillah, abin da ya shajja'a mu dangane da harkan ainihin lamari na Aba Abdullahi Hussein alaihi salam, wanda abu ne wanda yake ware hatun, wato abu ne wanda yake ba a ɓoye ba, akan a bisa idan kowa da ainihin kwakwalen kowa, har da kafirai, ba ma mu kaɗai musulmi ba, wanda ya kasance babu wanda bai san waƙiyan Imam Hussein ba, babu wanda bai san zaluncin da aka yi wa Aba Abdullahi Hussein da ainihin ahalinsa da ainihin sahabansa ba a Karbala shekara 61 bayan hijira. Babu wanda bai san wannan ba, hatta kafirai da azzalumai da munafukai duk riga sun san wannan. Har ainihin Yahudawa da Nasarawa sun riga sun san wannan, har ma suna tunƙaho da cewa inda za a samu wani daga cikinsu ya jajirce kamar yadda Imamu Hussein ya jajirce, to lallai hakika za a samu nasara. Ba zan manta ba, kamar irin akwai wani Nelson Mandela, wanda shi jagora ne na yana magana ne akan wariyar launin fata kawai yake magana, amma ya ce aka kulle shi sama da shekara 21 a kurkuku. Duk lokacin da ya ji zai da sai tuna ainihin akwai yadda Imam Hussein ya dage, ya ce ya dage akan me, akan sai ya tabbatar da addininsa, sai ya ce to shi ma bari ya dage, ya yi dagiya irin ta Imam Hussein. To, ban da wannan ma akwai sauran mutane da yawa irin masu wannan abin da waɗanda su ba musulmi ba ne ba ma kwata-kwata. To, lalle hakika mutum ba zai iya yin bacci ba aka ce maka Almuharram ya tsaya, daga nan har ƙarshen 40, har ma a taƙaice dobul waɗannan watanni din, bos watanni guda biyu, Almuharram, Safar, duka babu ainihin farin ciki ga wanda ya imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Saboda haka wannan shine shajja'a mu, muka ga cewa babu abin yi sai mun fito mun nuna ainihin juyaye mu da goyon bayan mu ga Abu Abdullahi Hussein alaihi salam. Wannan a taƙaice kenan.
To, yanzu ya kuke gani ga sauran al'umma yadda suke al'amarin fahimtar ku? Kuna ganin suna fahimtar ku ko kuwa har yanzu dai kuna ganiyar abin nan ne?
Lalle kam al'amarin fahimtar da ko kuma fahimtar sauran al'umma, muna samun goyon baya sosai 100%. Dalili kuwa, akwai wanda suke nunawa a bayyane, akwai kuma waɗanda sun fahimci abin amma ba sa iya fitowa su faɗa saboda suna jin tsoron kada a ce musu 'yan Shi'a. Akwai da yawa a hata a cikin ainihin mutanen 'yan ƙungiya, akwai da yawa waɗanda suna nan amma ba za su iya fitowa su faɗa ba. Mu mun riga mun sani, musamman a wannan da'ira ta mu taro ne, akwai irin waɗannan da yawa. Lalle kan muna samun ci gaba. Bazantana kuma haila waƙiya da ta faru a wannan watan da ya shige na yaƙin da aka tsakanin Isra'ila da Iran, haila ya ƙara bayyana gaskiyan ainihin lamarin Abu Abdullahi Hussein alaihi salam. Wannan shine.
To, insha Allah, daga ƙarshe wane kira za ku yi ga wannan gidan TV na BJH da kuma UG Channel TV? Wane fata kuke a tare da su?
Lalle kan waɗannan gidajen TV guda biyu, mun yi murna da bullarsu. Domin me? Domin ainihin suna ƙara ba wayarwa da 'yan uwa kai, ba 'yan uwa kaɗai ba, ainihin hadda ma waɗanda ba burazu ba, waɗanda suke samun karsahi da kuma wayewa da ilimi a ƙarƙashin waɗannan gidan TV guda biyu. Matuƙa za ka ɗauki waya ka duba, to insha Allah za ka fahimta. Saboda haka fatan da muke waɗannan gidan TV guda biyu, muna masu fatan alkhairi, wanda da sai ainihin Hadi da Alwilaya muke abin da wanda ba mutum duka ne yake da dish ko satellite wanda yake fahimta, amma wannan ga yana insha Allah ko ina insha Allah. Muna godiya wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma muna fata su ma'aikatan waɗannan gidajen TV din guda biyu, Allah Ubangiji ya ƙara musu juriya kamar yadda ainihin suka dage wadda suka yi, sun dage ne kamar yadda Abu Abdullahi Hussein ya dage, su ma shine suke koyi da shi akan aikin su. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah Ubangiji tabaraka ta'ala ya ba mu tare da su.
Ilahi ya rabbul alamin, mun gode sosan gaskiya.